Kafin na ce komai, kan na ce komai.
Kafin ka ce komai, sai min yi godiya gun Allah. Mun riƙe Allah, mun nemo gare shi kuma ya
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauran ma wannan tasha ta mu ta MMC Hausa TV, kamar da kuke gani, a wannan rana ta 29 ga watan Mayu, a wannan rana ake rantsar da zababben gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Muna tare da wasu manyan wato scholars na ita wannan ɗariƙa ta Kwankwasiya. Dokta, me za ka gaya mana a wannan lokaci?
Assalamu alaikum. Sunana Sani Abdullahi Muhammad, daga nan malami a nan Jami'ar Yusuf Maitama Sule. Ni dai abin da zan faɗa a nan shine, da farko dai za mu yi wa Allah godiya da ya ba mu wannan nasara da kuma nuna farin ciki ga wannan samun dama da muka yi. Sannan kuma muna yi wa shi mai girma gwamna fatan alkhairi da kuma addu'a Allah ya taya shi riƙo, Allah ya ba shi iko da damar sauke nauyin da Allah ya ɗora masa da kuma yi wa mutane adalci akan abin da ya samu ko kuma abin da Allah ya ɗora masa. Sannan na biyu, ina wa matasa albishir cewa kamar yadda suka gani a gwamnatin da ta shuɗe lokacin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, an samu abubuwa da yawa na ci gaba, especially abin da ya shafi harkar ilimi da aka dinga samun damar ɗaukar matasa aka dinga ba su scholarship, suna zuwa suna ƙaro karatu. To insha Allah a wannan gwamnatin ma za a ɗora daga inda aka tsaya. Sannan kuma abin da ya shafi harkar empowerment, shi ma za a samu dama irin yadda aka yi a wancan lokacin. Sannan kuma abin da ya shafi yanzu tsaro da ma ɗan ake ɗan samun matsaloli haka, irin shaye-shaye da irin wayannan harkar ƙwatar waya, insha Allah muna fata, muna sa ran wannan gwamnatin za ta kawo mana ƙarshen sa kuma za a samu sauƙi a cikin wannan lamarin. Sannan ina wa al'umma, ina ba su shawara cewa a taya su da a taya wannan gwamnatin da addu'a, ba wai kawai a zauna ba idan an samu gwamnati shikenan kowa ya zauna. A taya gwamnatin da addu'a domin a samu damar yin abin da ya dace a wannan gwamnati. Kuma ina musu fata alkhairi, Allah ya sa a gama lafiya yadda aka karɓi wannan mulkin lafiya, Allah ya sa a gama lafiya kuma a yi wa mutane abin da ya dace. Assalamu
Alaikum. Muna godiya, mai girma dokta, da wannan wato shawarwari da ka bawa matasa da kuma ita kanta gwamnati.
Kafin na ce komai, kan na ce komai.
Kafin ka ce komai, sai min yi godiya gun